Ziyarar gani da ido da makarantar Ikhlas Global Academy suka kawo a tashar NTA Gusau na da manufar neman ilimin yadda ake gudanar da aikin jarida. Tun farko dai sai da muƙaddashin babban manajan tashar, Mudaina Nabit Yilwada, ya tarbi tawagar ɗaliban makarantar, inda ya yi masu takaitaccen bayani dangane da aikin jarida. An dai zagaya da masu ziyarar a ɗakunan watsa shirye-shirye da kuma ɓangaren da ake tura ayyukan tashar ga akwatunan talabijin na al'umma da kuma ɓangaren gyaran murya da hoto mai motsi.
At your script, it means you are reading to yourself.
As you all know, we have news reporters, we have producers.
I'll ask one of you to come and sit.
A yayin ziyarar gani da ido, malamai da ɗaliban an koyar da su akan yadda ake haɗawa da karanta labarai da hira da baƙi da kuma yadda ake gyaran murya da hoto mai motsi, yayin da wasu daga cikinsu suka baje kolin abin da suka koya.
I am with my guest. Your name?
Wasu daga cikin malaman da ɗaliban da ke ci gaba da mamaki akan yadda ake gudanar da aikin jarida sun bayyana tashar NTA Gusau a matsayin wata cibiyar neman ilimi ga ɗalibai.
Kahin in zo nan, na ɗauka da littafi ake karanta labarai, amma da na zo nan sai na ga yadda ake yi.
Na koyi abubuwa da yawa irin su yadda ake ɗaukan mutum a ya zauna saman kujera kuma ya yi presentation.
Ɗaliban sun kuma sha alwashin su yaɗa ilimin da suka samu ga abokanansu da 'yan uwansu da kuma masoyansu. Fatima Umar Balarabe, labarun NTA.